Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda yanzu kuwa muna tare da babban bakonmu na yau, Umar, barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa, Faiza. To a yau, ko da yake bari in tafi kai tsaye kawai, masu kallon mu, kamar yadda sanarwa ta gabata, babban bakonmu kuma kamar yadda kuke gani ya riga ya zauna, wato Comrade Imran Wada Nas, wanda shi ma ba bako ba ne ga wannan kafa da kuma sauran kafofin wato yada labarai, domin wato ci gaba da wannan aiki na fashin baki. Comrade, barka da shigowa.
Nan kai daɗe, barka da shigowa.
Malam Umaru, Hajiya Fa'iza da masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam. Yau Comrade ka samu tangarɗa ta go-slow.
Wai Bahaushe ya ce Abuja namijin gari.
Eh, gaskiya.
Duk yadda ke tunani, kullun garin cika yake. Kullun cika yake. Abu kuma ba laifin kowa ba ne, laifin gwamnati.
Gaskiya ne.
Saboda da ƙananan hukumomi suna raye, jihohi suna raye, da yawa ba za ka gansu a gwamnatin tarayya ba. Sai ka ga yaron da bai wuce 18, 19 ya shigo Abuja yana ragaita, bai masa inda za shi ba.
19 ma ya yi girma da yawa.
Kawai yake.
Bakwai, takwas.
Wanda yan yunwa ma ta kama shi kuka za ka ga yana yi. So kuma ba wani abu ya kawo ka ƙananan hukumomi da aka shi. In aka an ƙananan hukumomi suna raye, wani arzikin shi ya kai shi wajen ward ɗin shi, shi da kansilan shi, ya dan samu shi dan kwalbati, ya gyara ya hanyar ruwa, ya samu yan 10,000, 60,000, 40,000, 50,000 ta ishe shi. Wanda ya wuce nan kuma ciyaman na karamar hukuma shi kuma zai kula da wannan. So in aka yi sannan za ga yan majalisun jiha, tunda su ma za su zuwa da za ta kaza da constituency project, yan majalisun tarayya za su zo, za ka iske wani birkila ne, wani kafinta ne, kowa da irin sana'a shi. Amma in ka lura yanzu da an ɗuraro, kowa ya taho Abuja, kowa ya shigo Abuja, saka ke ganin garin cinkushe. Kuma za ka iske motoci, da akwai irin motocin da za ka ga suna hawan titi, in mota ta gaji za ka ga an sa mata off the road. Amma yanzu kowace mota hawan titi take, da ta yi zafi sai ta tsaya. Wani ma bai da birki sai ya haɗu dan uwan shi, da abin da ya faru kenan. Wasu da wasu suka haɗu sai faɗa, sun rufe hanya, ba ma wai ta su cire motocin su ba, a damba suke so ma ake araba su damban kayan ai magana cire
Magana cire motoci, ka ji kamar wannan hanya ko tsakar gidanka take, ai ba za ka yi wa mutane haka.
Ko ina za ka ga cinkushe.
To Allah ya sauwaka. Comrade, a gurguje saboda ƙarancin lokaci, mu kalli batun wato babban taron jam'iyya mai mulki ta APC, wato National Convention da a turance. Wannan jam'iyya ta fara sai da fom ɗinta a yau ga wanda suke sha'awan tsayawa takara a mukamai daban-daban. Amma abin tambaya ɗin shine, ko abin da ya sa ɗaruruwan ko miliyoyin mutane mamaki shine, ba a fa ajiye wato rabon mukamai daga ina kujerun ma za su fito ba na shiyoyin Najeriya, amma an fara sai da fom kuma har an sa wa fom ɗin ka'ida cewa za a rufe ranar 19 ga wata. Ya ka kalli wannan?
Tsakani da Allah, jam'iyyar APC na farko muna kallon ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce. Kungiya ce. A'a, ai ita ƙungiya ce take zama rana guda, ta haɗu rana guda, mu yanke hukunci rana guda, mu zo da ra'ayi rana guda, kuma mu tafi a rana guda. Shine Bahaushe ke cewa ba a fafe guda ranar tahiya. Amma inda jam'iyya ce wanda a kowace jam'iyya tana da tsari, tana da ka'ida. Yanzu in ka ɗauko jam'iyyar PDP, za ka iske duk tsare-tsarenta, an karanta constitution ɗinta tun daga magana ward har zuwa local government har zuwa zone har zuwa state, senatorial, ko ina za ga an yi maka bayani dalla-dalla. Da haka kuma komi za su yi haka akan tsarin za su tafi. In baka manta ba, convention ɗinsu daga ward suka fara, suka sa na ward, sun gama, aka sa na local government, aka gama, aka sa na senatorial, aka gama, aka sa na state, aka gama, har aka zo aka yi national convention. To su waɗannan daga ina suka fara? Ba su da ciyamomi, ba su da komi, ba su da tsari. So kuma ya kamata a ce yanzu ma in ka kalla ina board of trustees nasu, ainihin waɗanda suke cewa a yi a yi, su ce a bari a bari, Dattawan jam'iyya.
Dattawan jam'iyya. Babu.
So in ka kula, shi yasa kake ganin su Banjo ake ce mashi jagaba shugaban jam'iyya, Buhari a ce mai shugaban kasa, a ce mai shugaban jam'iyya, wane ne a ce mai, kowa ji yake shi ne. Ai in ka lura haɗaka aka yi.
Buhari ya zo da arzikin shi na mutane da na yankin shi. Tinubu ya zo da arzikin shi na mutanen shi da na yankin shi. Atiku ya zo da mutanen shi, Kwankwaso, kowa ya zo da mutanen shi, aka haɗu aka yi wannan jam'iyyar. To da a ƙarshe sai irin su Atiku, irin su Kwankwaso suka fahimci babu halacci a ciki, alƙawuran da aka yi musu ba a cika ba. Kai ƙarshe ma don a kular da su sai aka fara ma zole su, ana yi musu bita da kulli. Shine kowannen su ya kwashe ina shi ina shi ya gaba. So da haka jam'iyyar take tafiya.
To amma ana ruwaito kamar shugaba Muhammadu Buhari yana cewa ai in dai dan ƙasa, dan ci gaban ƙasa aka yi, to ko da Atiku da Kwankwaso ba samu yadda suke so, tun da kishin ƙasa ne ya kamata su haƙura.
Ba magana, a'a, ai ita demokaradiyya ba haka take ba. Ai shi me yasa da ya faɗi zaɓen 2003, ya faɗi zaɓen 2003, me yasa bai haƙura ba? A tarihi a gurguje, ANPP suka bashi tiket 2003.
Eh, haka ne.
In na ɗauko muku tarihi, mai gidanmu Alhaji Wadanas, Allah shi mishi rahama, da ya zo 2005 shi ya je ma jam'iyyar PSP rijista, kuma shine national chairman na PSP. Da irin ku 'yan jarida da mu 'ya'ya da jikoki da muke tambaye shi dalili, sai ce akwai yiwuwar 2007 jam'iyyar ANPP ba za su ba Janar Buhari tiket ba, domin mun san yadda aka yi aka samu wannan tiket ɗin ma. Da haka tun da ko ba za su ba shi ba, gara in zo mi wannan jam'iyyar, in muka yi in can an mashi rashin halacci, mu nan sai mu bashi tiket. Ya ce tun daga kansila har zuwa gamna har zuwa sanata da kowa za su tsaye da 'yan takara, amma in suka zo magana shugaban kasa ba za su tsaye da kowa ba, domin sun ajiye mu Janar Buhari wannan tiket ɗin. Sai Allah ya kaddara shi ba zai ma kai 2007 ɗin ba. Ka fahimci abin. Sannan aka zo aka yi 2007 nan kuma aka zo nan aka yi kusan kare jini biri jini. In ka lura, Yarima ya kamata ya ɗauki wannan tiket ɗin, Yariman Bakura. Aka zo aka lallashe shi, aka roƙe shi, aka bashi baki, sai ya janye. Da ya janye aka ce an bashi darakta na kamfen, amma dan janye wanda ya yi ƙarshe ma ai cewa ya bayan shi na ciwo ba zai iya yin wannan darakta na kamfen ɗin ba. Haka aka zo aka tafi. Da aka gama kuma sai aka dawo 2011, sai aka waye gari ANPP sun tsaya ittifakan ba za su ba Buhari tiket ba. Dalilin da suka ruga suka tayi suka yi CPC kenan. In ka tuna da aka yi CPC, a nan ne CPC suka zo suka hada CPC ɗinsu, kuma ya ƙara samun tiket 2011. To 2011 da ya fahimci cewa ai kusan abin da ake maimaitawa kawai ake, akwai yiwuwar ba za a yi ba, shi yasa aka zo ai su Yarbawa tun 2011 aka so a haɗu, sai suka rena tahiyya, suna ganin abin ba zai yiwu ba. Sannan da aka dawo 2015 suka ga cewa mutumin nan ya samu ƙuri'a miliyan 11 2007, ya samu miliyan 11 zuwa 12 2011, sai suka ga to in suka zo suka haɗu da shi akwai yiwuwar za a iya cin zaɓe. Kuma shine da aka zo aka yi wannan haɗaka ɗin, aka roƙi wasu mutane irin su Kwankwaso, irin su waye, waɗanda suka baro jam'iyyunsu suna gwamnoni, suka zo suka kawo ɗauki har aka zo aka samu biyan buƙata. Sannan har alƙawuran ai da aka yi na cewa term ɗaya zai, duka mun san wannan, ai ba term ɗin yayi ba. Shi yasa kaga an yi ma Bayarabe halacci, an fifita shi da kowa domin ya ja bakin shi ya shiru, ya ba da dama a yi wannan term guda biyun. Aka yi 2015, aka yi 2019. To yau gashi lokacin da ya kamata a yi ma Bayarabe halacci kuma abin ya koma na yawo.
To mu dawo kan APC dai, har yanzu kana maganar ƙungiya ce.
Kungiya ce.
Wannan bayani dai da kake kana tantancewa.
Ina tabbatar maka wai in ka lura, ina constitution ɗinta na jam'iyya?
Yana nan.
Ina board of trustees nasu na jam'iyya?
Eh to, board of trustees din dai shine, amma
Ina ciyamomi na jihohi?
To.
Ina fata ka gansu. Sannan yanzu ai labarin da ke baka, duk kewaye kewayen da suke yi, shirin su shine wanda ke rikon jam'iyya yanzu shi suke so duk in an gama kokowa su tabbatar ma jam'iyya, ya sauka daga gwamnan shi ya zo ya riƙe jam'iyya ta ƙasa gabaki ɗaya. Ai ina gaya maka, ai ba mage ba miyau, ai hikima ce, lauje ne a cikin naɗi, mutane suka sanin ko me ke ciki.
Amma ba ci baya ba ne a ce mutum yana kan kujerar gwamna.
Gwamna ya sauka ya kuma dawo shine
Ku a kallon ku kenan. A yanzu bari in baka ɗan ƙaramin misali. In kana gamna, in ka zo wajen national chairman, dole ka rinsa ya ka ce Allah shi kara maka nasara. Ka fahimta? Amma national chairman ba zai kalli gamna ya ce mashi Allah shi kara maka nasara ba. In yanzu misali da ni da kai da Hajjiya muna zanne muna tattaunawa, a matsayina national chairman, in gamna ya zo zan ce mashi lamu. Amma dan gamna ya zo yana hira, national chairman, in national chairman shi miƙewa zai yi, ya ma ba shi wannan kujerar ya zanna, shi ya koma cin ya zanna.
Kowane meeting
Ai na gaya maka, ita wannan kujerar girma gare ta, ai da ƙarfi da yaji ake lalata ta.
Lokacin da aka zo, a gurguje na gaya maka, lokacin Sardauna Tafawa Balewa, ai su abin da aka so a ba shi Sardauna national chairman, sai ya ce a'a, bai yiwa ina prime minister kuma in zo in shi national chairman. Shine ya ɗauko Sardauna Tafawa Balewa ya ba shi prime minister ɗin, shi kuma ya riƙe chairman ɗin.
Oh,
Da haka in ya zo a matsayin shi prime minister, in ya zo tsayawa yake, he sun umarce shi sun ce shigo. Sannan ka koma ka kalli tarihi na jam'iyyar NPN. NPN national chairman yana kiran Shagari ya ce mashi, ba haka muka yi da kai ba, in kai ƙarin haka za mu saba da kai.
To.
Za mu saba.
Kuma dole ya gyara.
Dole ya gyara. Ai ita jam'iyya uwa kowa ce, ita ce uwa, ita ce uba. To da haka duk wanda kake ganin bai biyayya ga jam'iyya, to shi ba dan jam'iyya ba ne. Sannan duk abin da ka zama ta hanyar tsanin jam'iyyar ne ka bi ka zama abin da ka zama. To da gangan ake so a rage ma jam'iyya ƙarfi, sai ka ga waye gari cewa national chairman ko state chairman saboda lalacewa ya je yana da doha gaban gwamna. Ya za a yi da doha gaban gwamna? To amma dalili zaka iske ai zuwa ake a zanna a rubuta a biro, wane ne chairman ɗinmu, wane ne organizing secretary, wane ne financial secretary, wane ne treasurer, ke ce woman leader, haka ake zana. Amma da fitowa ake ana yin demokradiyya kamar yadda National Assembly suka so a riƙa yin malam bayan malam, hajiya bayan hajiya, to da kaga tasiri da inganci da kwarjini na ciyamomi na jam'iyya tun daga chairman na ward har zuwa national chairman.
Mu kalli batun yajin aiki na malaman makaranta ɗin nan ASUU, wanda ana ta wannan takaddama ba ma wai yanzu ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, tun Tun da yawa, tun fil azal zaka ce ake ta wannan jidali.
Daɗe.
To yau dai a malaman makarantar suna wato kan taruka na tantance cewa ko za su shiga yajin aiki na sai baba ta gani ko a'a. Me kake ganin zai faru?
Fiye da shekara 100 akwai trade union, fiye da shekara 100, ko ba a Najeriya aka fara ba, duk duniya ne akwai trade union. Su union ɗin nan suna rabawa ne tsakanin aya da tsakuwa. Sanda duk aka waye gari a matsayin ku na ma'aikata, ma'aikacin nan na gwamnati ne, ma'aikacin nan na kamfani ne, ma'aikacin nan ma ko na menene, an waye gari cewa ita labor union ita ke an san mashi haƙƙin shi an nemi a zalunce shi. Shi sa kake ganin kowane organization, komin kankanta, zaka iske suna da shugabanci na union, domin su union su suke zama da management din wurin aiki, su ce abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne. To sai aka waye gari mu Najeriya da muka zo, ai in ka lura tun lokacin soja ai ba su yi kasa a gwiwa ba. In ba ku manta ba, dalilin nan da aka fara sanin Professor Jega a Najeriya kenan, saboda a lokacin bai raga ma Janar Muhammadu Buhari ba, ai Babangida ba, sun dinga kai ruwa rana, dole sai an yi adalci, sai an tantance abin da ya kamata a tantance. Aka taho, aka taho, aka taho. To yanzu da aka samu waɗannan 'yan ƙungiyar, su ba su mutunta union, ba su karanta union, ba kuma su ganin mutuncin union. Shi sa nake ta ƙara kiran su ƙungiya. Misali kuwa, ka ga abin da ya faru a Kaduna da Nasiru El Rufa'i da su Wabara. Nasiru ya zo ya kori mutane. Na yadda in aka zo aka sa mutane ba wuri ba, ka karanta agriculture, an ɗauke ka an kai ka abin nan, an kai ka lafiya. Ka karanta lafiya, an ɗauke ka an kai ka agriculture. In Malam Nasiru da ya zo sai ya tantance, kai mai karanta ko mana kai mai karanta, kowanne sai ka tura shi inda ya kamata, inda ya kamata, inda ya karanta. Sannan kuma wanda duk ya shekara 10 bai nemi ya je ya karatu ba, bai nemi ya je ya wani course ba, in sai kawai kana aiko shi. In ko ya nemi karatun ba a bari yayi ba, to wannan matsalar organization din shi ne, sai a gyara. Sannan wanda duk ka kora, kana kora shi ka bashi haƙƙin shi, ya rage nashi. Caca zai yi, giya zai sha da kuɗin shi, me zai da kuɗin shi, ba abin da ya dame ka, ka dai fita haƙƙin shi. Amma sai aka waye gari da ya zo sai ya rihe ido yayi abin da ya ga dama. Da Labour suka zo suka waye gari suka fara korafi akan haka, sai ya je ya haɗa hanka kai da mutanen gari, ya zo ya ce ai kaza kaza kaza, sai mutanen gari suka haɗu kai, sai suka zo suka yi wulakanci, suka yi rashin mutunci. Ina Kaduna aka yi wannan. Ni Labour member ne, ni na so ciya ne da Federal University Lokoja, inda na samu scholarship ɗina kenan, ka fahimta? Sannan kuma ina riƙe da ƙungiya ta matasan arewa kusan shekara 20, jiha 19 har da Abuja. To da haka duk wani abin da za a yi, ko zaɓen da aka yi shekaran jiya, na yi monitoring election ta hanyar ƙungiya ta. To da haka kullum muna bi na nan Abuja.
To shikenan, mu dawo kan
Yawa, bari in sauka wannan. To duka da aka zo aka yi wannan ba lokaci sosai.
saboda ba mu da isasshen
Da aka zo aka yi wannan abubuwan da sai mutane suka zo suka goyi bayan, sai aka yi ma yan Labour wulakanci, duk kun gani, da zagi da jihuwa da rashin mutunci. Da ya zo da ya ji daɗi tun da ya samu backup, sai ya ƙara dawa, sai ya ƙara kora. Ya ce wai ya kori 22 amma ya ɗauki 25. Ka ji wai ba mage ba miyau. Sai kuma ya zo kuma ya ƙara kuma korai.
To daga nan kuma sai Labour din, kaga in wasu ne hesi hushi su ƙyale, amma har yanzu ba su yi hushi ba. Da haka ya zama ka'ida a ba mai haƙƙi haƙƙin shi, mutane kuma su gane aikin Labour wahala ce ake yi ma al'umma. Wannan shine.
To mu kalli wato zaɓukan da aka yi na babban birnin tarayya Abuja. Me za ka ce, tun na san ka zagaya kuma ka ga ake ciki?
Na kewaya. Na farko, na fara jin daɗi da talakan ƙasar nan ya fara fahimtar menene ma demokradiyyar kanta. Ai a da in kika ɗauki 2015 ko 2019, ɗauka za ka iya yi jam'iyyar adawa ba za ta iya cin AMAC ba, ba za ta iya cin Abuja Municipal ba.
Municipal.
Amma yanzu kusan a yadda ake tafiya, kusan uku uku ake.
Uku uku aka yi.
PDP na da Abuja, tana da Buhari, tana da Kuje.
Buhari.
APC na da Kwali, tana da Gwagwalada, tana da
Kwali.
Abaji.
Abaji. So kaga a demokradiyyance alama ce ta mutane sun fito sun zaɓi abin da suke so. Sannan masu tunanin aini tun da na zaɓi Janar Buhari bai min daidai ba, na yaga katina. Masu tunanin dama ni zaɓen da nake saboda Buhari nake, Buhari ya gama zaɓe, na yaga katina. Masu tunanin ai an mana ba daidai ba, na yaga katina. Masu tunanin ko na zaɓa ba a bani, ban ƙara yin zaɓe, kuskure ne. Yanzu ne ya kamata jama'a su fito a yi demokaradiyya, domin Amerika da muke kwaikwayo fiye da shekara 200 suna yin demokaradiyya. Mu duka shekara mu nawa? Duka ma da samun yancin shekara nawa, balle da kuma yin demokaradiyya, banda tseko da sojoji suka kawo mata. To da haka yanzu ne ya kamata a zo a demokaradiyya. Kuma na ji daɗi da mutane suka fito suka zaɓi abin da suke so. Kuma wancan shawara da wancan abu da Buhari ya zo da shi na a yi zaɓe, a tsara zaɓe, a raka zaɓe, a tabbatar da cewa an baku zaɓe, yanzu ya kamata mutane su rungume shi domin su tabbatar da ana demokaradiyya.
Wannan za a yaba wa jam'iyya mai mulki, musamman shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda za a ce jam'iyyar PDP ta lashe har fadarsa ta shugaban kasa, ko dai ana ɗaukansa a matsayin abin kunya ne a ce
A duka abin da ya ce maka duka za a yaba mashi ta wajen yin kama karya. To amma shi kama karya ai sai yana da sarari, tunda ainihin ina siyasan nan, in ka ji an murɗa zaɓe, tazarar ba ta da yawa, amma in tazara ta yawa bai murɗuwa. Yanzu ka kalli zaɓen da aka ce na Buhari ne ko na ina ne, wannan yana da miliyan, ai wannan yana da
13,000.
13,000, wannan yana da 7,000. Ya za a ka yi magudi a nan?
Akwai tazara.
In tazarar ba ta da yawa, nan da nan shine za ga an riƙe wasu 'yan gurare, sai kawai a yi a ringizo, sai a zo a ce an yi. Amma in tazara tana da yawa, zaɓen bai taɓuwa. So kullum abin da nake ƙara ba mutane shawara, mutane su fito su zaɓi abin da suke so. Idan mutane suka shiga siyasa kuma suka shiga jam'iyya, duk jam'iyyar ta kawo mutumin kirki a bishi. Yanzu shi wannan ɗan takarar AMAC, mutane huɗu suke kaga tsohon kansila ne, an ce ya yi ƙoƙari, yana taimakon mutane, yana tausaya mutane, yana hudda da mutane, kuma yana ma mu'amala da mutane. Wannan yana cikin abin da ya sa mutane suka so shi. Sai kuma na biyu, jam'iyyar da ya zuyi, jam'iyyar PDP, kuma ana tuna irin abin da ta yi shekaran jiya da jiya. Yanzu da jam'iyyar APC ta zo, sai ta yi abin da mutane ba su zato kuma ba su tsammani. To da haka kuma shi mai girma shugaban kasa, inda na ce maka duka ya kamata a yaba, saboda ba su nemi a yi ta ƙarfi ba, balle a ce za a rasa rayuka. Ai kusan labarin da ke yawo, kusan kowane gwamna ward aka bashi, wasu aka ba su local gamma. Da haka sun kikewaya, sun kikewaya, amma duk kewayen da suka yi, duk hidimar kuɗin da suka yi, duk abin da suka ba da, bai hana mutane su zo su yi ra'ayinsu ba. Sannan su kuma ba su yi amfani da ƙarfin iko da ƙarfin mulki ba na wajen tursasa ma mutane. Duk shi yasa ka ce maka duka.
Eh, Allah sai.
Shi da mun kullum in zaka yi mutane magana, ka yi musu magana bisa ga adalci. In kai adalci, sai su fanci inda kai. To da haka gwamnati ta yi ƙoƙari da bata yi amfani da ƙarfin iko da bata tursasa ba, amma ta ba da kuɗi. Mutane kuma daman da yunwa, in su yi jam'iyyar sun anshi kuɗin kuma ba su zo suka ba aikin ba, suka anshi, suka ɓoye, suka ɓoye.
Oh, shine maganar da kace an fara fahimtar dimokuraɗiyya.
An fara fahimta. Shi ma mai gidan a haka riƙa cewa, ya ce ai in kana jin kamfen ɗin shi, ya ce in sun ba wa kuɗi ko ansa ba har kenan, ya ce amma ku zaɓi ra'ayinku, ku zaɓi abin da ke. To su ma yanzu gashi sun ba da kuɗin an anshe kuma an zaɓi ra'ayi.
An zaɓi ra'ayi, ba shakka.
Comrade, ba mu da isasshen lokaci, ya kamata mu ga labarai nan da yawa da ya kamata mu dan dudduba, amma saboda ƙarancin lokaci za mu dasa aya a nan, mu fara kuma karɓan wato layuka.
Ba shakka. Ya kamata, wato Kira.
Amma kafin haka dai za mu dan tafi takaitaccen hutu.
Dan hutu. Ba shakka.
Idan muka dawo.
Ba shakka, masu kallon mu, yanzu kuwa lokacin da zamu je wato mu dan numfasa kaɗan, idan mun dawo kuma zamu ba ku dama domin kuma ku shigo cikin shirin don a dama da ku. A dakace mu.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa waɗanda suka ƙunshi ingantattun
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa. Yanzu kuwa lokacin da zamu baku dama domin kuma ku shigo cikin shirin sharhin jaridu don a dama da ku. Ga lambar nan dai kan wato akwatin talabijin ɗinku. Umar, barkanmu da dawowa.
To barka da Faiza. To kamar yadda abokiyar aiki ta bayyana, lokacin ku ne yanzu da za ku shigo cikin shirin domin a dama da ku daga duk inda kuke. Amma kafin nan, ya zama idan mutum ya kira, saboda yanayin lokaci da muke ciki, a tafi kai tsaye a bayyana suna daga inda aka kira, sannan a tafi kai tsaye kuma zuwa ga wato gudumawar da ake so ko tambayar da za a yi ko ma gyara a inda ake ganin an yi kuskure, sai mun ji daga gare ku. To kuma gama dai kiraye-kirayen sun fara shigowa. Assalamu alaikum. Lafiya kalau, ya gajiya? A'a, to wala Haruna, kwana 10.
Na ɗan balaguro, na san ba kwa jina kwana ya balaguro. To
Allah Allah sarki, to an dawo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
To madalla.
Ina yi kuma da barka da zuwa wannan dandali.
Dan Ningi, ka gaida mun mai gida na Haruna mai riga Ningi.
To insha Allah zan gaya masa. A wato lokacin da zan ɗanya ko kuma ɗan gudunmawar da zan bayar shine gaskiya kusan in ce akan zaɓen da aka yi a Abuja.
To na.
Kusan ce local government an daina zaɓe ma a Najeriya kwata-kwatan zaɓen farko da aka yi na 99 da a wannan jamhuriya ne. To tun bayan sa ba a sake wani zaɓen ƙananan hukuma ingantacce ba.
Har da shi wannan na Abuja?
A shi yasa a shi ban zo zan zo kansa.
To bismillah, bismillah.
Yawwa, yawwa. Sun ka kula duk jihohi abin da ake kawai rubutu ake yi. Da haka jam'iyyoyin adawa ma a jihohi kusan sun mutu, babu ma tasirin su. In ka shiga ma zaɓe kawo hal da kanka. So amma abin da ke faruwa a Abuja, tunda ita fada shugaban ƙasa ce kuma duk duniya ido na kai, ni na ganin wannan shine kawai dalilin da ya sa aka ƙoƙarin a kwatanta adalci. Don ko a baya ma ai zaɓukan da aka yi in dai Abuja ne akan samu irin hakan. Don ko lokacin Jonathan ma da aka yi zaɓen ai bai ci fadarsa ba, har aka yi ta masa caca caca caca. So ina ganin saboda Abuja ita a birnin tarayya ce, hankali na kanta, ido na kanta, zai wahala a riƙa yin abin da ake a ƙananan a jihohi. So amma ni na gani cewa in dai ana so a yi zaɓe na local government na gaskiya da gaskiya ne, abubuwan da 'yan majalisa suka guda, abubuwan da shugaban ƙasa ya guda, in ba shi aka yi ba na ƙato bayan ƙato ba, to ni na gani har yanzu babu ran da za a yi zaɓe a ƙananan hukumomi da ingantacce ko mai amfanar jama'a. Sannan kuma dole ne su gwamnonin sai an cire musu wannan iko da suke da shi akan ƙananan hukumomi. An mai da zaɓe ya koma cewa ƙananan hukumomi zaɓe daga hukumar INEC ta ƙasa take yi ba daga jihohi ba. Amma in dai ba haka ba, to sai dai a riƙa yi a nan Abuja ana kwatantawa ya zama a wato abin da ake cewa kwalliyar biri, wando a ƙasa riga a riga a ƙasa wando a sama. To in dai ba haka ba kam, to gaskiya ban ga alamar da ƙananan hukumomi za su gajiyar irin wani zaɓukan ba. Wannan shine gudunmawar da nake so.
To Allah ya sa hukumomi sun ji wannan gudumawa da shawarar da ka bada, Alhaji Haruna.
Na gode, na gode.
Kuma ya faɗi gaskiya. Yanzu abinda yanzu kaga an sa zaɓe a jihata ta Katsina. 11 ga watan 4 za a yi zaɓen ƙananan hukumomi, wanda shekara 7 da suka wuce bai taɓa yin zaɓe ba. Kamar Kaduna sun yi zaɓe sau uku, Kano sun yi zaɓe sau uku, Sokoto, ko ina ana zaɓe, amma mu Katsina bai taɓa yi ba. To yanzu muna nan muna so duniya da al'umma su sa ido su gani zaɓe zai yi ko abin da ya ga dama zai yi.
Ga wani kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum.
Sunana Muhammad Jama.
Muhammad wa?
Da?
Eh, sunanka daga ina?
Alaikum assalam Muhammad.
To, Muhammad waye?
Dan Juma.
Muhammad Dan Juma daga ina?
Eh, ina magana daga kamfanin Bori, jihar Niger.
Daga Niger, to barka da shigowa Muhammad.
Daga kamfanin Bori, Niger State.
Kamfanin me?
Ina ganin Banihe ne, yana jin tsoron ya magana da Bakatsine, kila Banihe ne.
To kaji eh. To ka ɗaga murya don mu je ka da kyau. Ina jin kamar yana da tangardar layi ne, kuma kamar yadda ka faɗa ko
ya ai ya san cewa wannan mutumin Katsina ne, zaka yana jin tsoro.
Sai sa ji tsoro.
Sai sa ji tsoro.
To ga wani kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jin ka, bismillah.
Hello?
Hello, bismillah, bismillah, muna jin ka. To shi ma wannan ko banufen ne ya samu matsala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, muna jin ka, bismillah. To yau dai kamar an samu matsalar wannan tangardar na'ura ɗin nan. To assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi, ga Bafulatani ya shigo.
To Bilyaminu daga Adamawa, bismillah, ba mu da isasshen lokaci.
Daga Adamawa.
To na. Amma sai ka ɗaga murya, ba mu jinka sosai.
Ok, na to nace ina ma kamar barka da zuwa.
To yana jinka.
Dan uwa, ina godiya.
Eh, barka ne. Yanzu kan kuna ji na ko malama?
Ah, muna jinka, eh, muna jinka, eh.
Eh, masha Allah, masha Allah. Yawwa, kamar yadda kamar ya faɗa Malam Umar, alhamdulillah, kaga alamu sun nuna, sun fara nuna cewa to jam'iyyar APC da ba mun daɗe muna faɗa jam'iyyar APC ƙungiya ce, ƙungiya ce, ba jam'iyya ba ce, ƙungiya.
Malam Bilyaminu,
Kar a ji shi.
Eh, wannan zahiri, misali yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari yana matsawa shikenan.
Shikenan.
Jam'iyyar ƙungiyar tawa ce kenan.
To.
Wannan babu shakka, ka tambayi kwamar ka ji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kungiyar za ta lalace.
Ai dan uwa, ka huɗu gaskiya.
Yawa.
Saboda ai da an mata tsari da ba haka ba. Yau ba gashi babu marigayi wane me yake da suna Umar Musa Yar'adua, amma PDP tana nan.
To ka gani? Masha Allah.
To muna shikenan, ra'ayin naka yau ko saboda an taɓo inda yake ma kai.
A'a, babu, ba inda yake min kai. Malam Umar, wato tsarin jam'iyyar yadda aka yi zaɓe a nan Abuja, gaskiya kamar yadda kwamare ya faɗa, lallai mu talakawan 'yan Najeriya mun fara gane demokaradiyya. Yanzu ba jam'iyya ake bi ko abin nan ba, mutum ake bi. A ga me ka zo da shi ne ka za ka iya kwanta adalci da sauransu.
Haka ne.
To nan ina ganin wannan yana nuna alamun yadda zaɓuɓɓuka na 2013 za su je insha Allah.
Da 23.
Sannan kuma na 23 yawa. Sannan kuma magana tsarin su jam'iyyar wannan ƙungiyar APC, ka gama da bakin ka ka faɗa, ba ma ba su san ma ina ne shugaban jam'iyya za ta fito ba, ko sakatare ko waye da sauransu. Sun fara sai da fam, kuma sun ba da ranar kulle sai da fam ɗin da dai sauransu. To magana ASUU kuma, gaskiya ASUU sai dai su kara haƙuri. Mu 'ya'yan talakawa dai mu dan tsaya dai a ɗan secondary school da Allah ya ba mu da shi kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Bilyaminu, a kan wannan
Gaskiya sai a hankali.
Bisa wannan ra'ayi muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya. To madalla.
To kai yan Lego gaskiya sai an yan Lego sai an taya su addu'a.
Eh, lalle.
Suna ƙoƙari.
Lalle ko. To ga yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa.
Wa alaikum salam.
Yawa, ka rage karar akwatin talabijin ɗinka. Ka rage karan akwatin talabijin ɗinka, muryarka tana da yawa, tana da
Yawa.
Na rage kana magana da Hamisu Zaria, gunduman Wuciciri, Abazon.
To, barka da shigowa.
Ina ma mai babban bako barka da dawo, barka da zuwa, da fatan zai koma gida lafiya.
Muna godiya, Allah saka da alheri.
Yawa.
To kaga ko ka dan jaye daga tibin ko ka rage karan tibin.
Hamisu Aba, sarkin yaƙi.
Eh, sai ka rage karan talabijin ɗinka, ba mu jinka.
Yawa, ana magana da Hamisu sarkin yaƙi a jam'iyyar PDP.
Bismillah. Malam Hamisu, mun ji daga Zaria. Bismillah, bismillah.
Na'am. Ala kulli halin, duk jawo hankalin da ake mana a jam'iyyar PDP na yadda za mu yi mu fahimci abin da ake nufi na ci gaba da taimaka ma talakawa, to muna ma shugabanninmu jinjina da fatan alkhairi, da fatan kuma duk wanda za su kasance a sun samu wata matsayi na kujera, to su duba abin da magabatanmu suka yi da kuma abin da APC ta watsa ma jam'iyyar su kura a hannu, a yi ƙoƙari a ƙara ɗinkewa domin mu ci gaba da samun nasarorin da muke samu tun daga zamanin da aka kafa demokuraɗiyya. PDP an ji daɗinta, kuma yanzu an dawo ana da an sani don wanda suka yi ma suke tunanin za su fahimci wani abu, sai kuma ta kasance hakan bai samu ba. Ala kulli hali, yanzu da ɗan Najeriya tunani ya za a yi bashi kuɗi ko a yi mashi aiki, to yanzu wannan abin bai samu ba. Yanzu yana ƙoƙarin ya za a yi a kare lafiyar shi ne. So kaga abu ya koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saboda haka muna ma shugabanni, ko na jam'iyyar PDP ko wanda ba na jam'iyyar PDP ba, duk wanda ya samu matsayi muna mashi fatan alkhairi, amma ya tabbatar hakkin al'umma Allah zai tambaye shi. Da fatan za a tashi lafiya, ina muku fatan alkhairi.
Amin, amin. To Malam Hamisu.
Hamisu Zaria.
To Malam Hamisu, muna godiya ƙwarai. Muna godiya ƙwarai da wannan ra'ayi naka ƙwarai da gaske. To madalla, kana dai jin ra'ayoyin, bari mu sake karawa. Eh, salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, da wa muke tare?
Kuna tare da Muhammad ne ya dawo daga Niger State.
To Malam Muhammad, ɗazu ka samu tangardar na'ura ta waya. Eh, to bismillah, muna jin ka. Da kwamarar ya ce ko ka razana ne?
A ba wani razana, wato wanda ya fara bugo muku yana magana akan ƙananan hukumomi, zaɓen sa ya taɓarɓare. Gaskiya inda akwai matakin da za a ɗauka, gana ɗauka, amma wallahi ƙananan hukumomi ba a kai akwatunan ma zaɓe wasu ƙananan hukumomin.
Haka.
Dan mu kaga nan Niger State, nan ɓangaren Kwantagoran ga an taɓa yin zaɓe na ƙananan hukumomi shekara 2 da suka wuce. Kiri-kiri muna jin akwatuna, ba akwatuna.
To ya aka yi zaɓen kenan?
Sun rubuta.
Haka kawai sai muka ji sakamako a hedu, haka kawai sai dai muka ji sakamako ana faɗin wanda aka naɗa.
Wanda shine wanda aka naɗa.
Wanda aka zaɓa ba kenan.
Ba akwatuna, ba akwatuna zaɓe, kowa ya jira bai ga akwatuna ba.
To Malam Muhammad, muna godiya ƙwarai da gaske.
Inda Allah ya taimake mu gwamnati ta yi wani abu. Kaga in aka zo zaɓen shugaban kasa, da shugaban kasa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya ake yin zaɓe. In ka za a baka ballot paper guda uku.
Haka ne.
To da za a taimake mu a ce da gwamna da 'yan majalisar jiha da ƙananan hukumomi su ma ake yin zaɓen su lokaci guda, kaga da an taimaki mutane.
To.
Amma in dai ba wannan abin aka ba, in dai state INEC ce za ta yi zaɓe.
Ka yarda da wannan ra'ayi kenan?
Kwarai, kwamar ya faɗi gaskiya.
In dai state INEC ce za ta yi, yanzu kaga kamar wannan mata ta Kaduna wadda ta yi, mace ce. Tun farko nake cewa a dama an kawo mace ne dan a son zuciya, amma duk da haka ta kamanta kuma ta so abin da ya kamata. To amma aka nuna mata ƙarfin iko, aka nuna mata kawo ta aka yi, dole ta yi abin da ake so ta yi, ta yi.
Subhanallah. To Malam Muhammad, gudumawar ka kenan, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan, kuma da fatan hukumomi sun ji wannan kuka naka. Yana maganar ya kamata a ɗauki mataki kamar bayanin da shi Haruna cewa ba zaɓen ake ba.
Eh, gaskiya ne. A don zaɓe ba zaɓe ake ba. Yanzu kaga cikin hukuncin nan.
Eh, na'am, bari mu. Salamu alaikum, bari mu ji wannan sai.
Wa alaikum salam.
Na'am. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Alhassan Azuntumi daga Kauru.
Alhassan Azuntumi.
Daga Kauru.
Daga Kauru.
Kauru, Kaduna State.
Oh, okay, Kaduna, daga Kaduna. To, bismillah.
Yawwa, nan kudancin Kaduna.
To, na'am, bismillah. Bismillah, muna
Idan kuna magana 'yan siyasan nan a yanzu da suke naɗe ga abubuwan waɗanda suke so, to sai dai mu ce kawai wasu abubuwan Allah ya saka mana.
To. Bismillah, bismillah, ta ina kake fatan sakayya?
Saboda maganan gaskiya naɗi suke yi a tsakankaninsu.
To.
Sannan talaka bai da yancin da zai zaɓi wanda yake so. In ku duba, ba maganar zaɓen ƙananan hukumomi ba, yan majalisu abin da suka yan suke yi yanzu, kamar mu a jihar Kaduna, gwamna shi ke juya mutane da yake so. Ba mu da yan majalisu, kamar ya siya su ne ko ya ne oho. Yanzu kamar ka duba Kauru Local Government, muna da deputy speaker. Deputy speaker a cikin zai iya yin komai a ƙaramin hukumar shi ba sai yadda aka ga dama aka juya su. Ba mu da bakin magana, domin yanzu mun zama mu yanzu kaman Kauru yanzu kaman ba siyasa muke ba, kaman ba demokuraɗiyya ake yi ba. Saka ga magana suna kuma ana zaɓe. Mun ɗauka dictatorship ake yi a Najeriya, ba wai mulkin demokuraɗiyya ba.
Haka.
Saboda haka abin da za mu faɗi kawai, hukumomin nan da su shugabanni su sani akwai hakkin mutane a kan su, ji tsoron Allah su kwatanta. Domin ni ina addu'an cewa in Allah ya talakan Najeriya, musamman dan jihar Kaduna Kauru Local Government, ba zai yi remedial ba bayan mutuwar shi a ranar kiyama, saboda wahalar kamar mu da kamar shaniya.
To, Allah ya kyauta, muna godiya ƙwarai da wannan ra'ayi naka.
Shi wannan magana da ya faɗi tana da tasiri matuƙa, amma babban matsalai tana wajen kuma talakan ƙasar nan. Mu talakawa sai mun yi haƙuri da talauci, sai mun yi haƙuri da kwaɗai, sai kuma mun haɗe tsoro. Wayannan abubuwa su suke wahal da mu, shi sa kake ganin ana mana abin da aka ga dama. Ai ta Bahaushe ya ce ko dole ta san naki. Mutane, shi yasa nake ƙara kira duk mai tunanin ya gama yin zaɓe ko kuma ba zai ƙara zaɓe ba, ko ma ya kata shi, don Allah don Annabi ya je an shi wani kati. Sai da zaɓen nan za a iya samun jagoranci. In ka ce ba za ka shiga zaɓe ba, ka runguma hannu, to waɗancan mutanen da kake kyama suke maka abu, su za su dama kuma kai za ka sha. Amma in mutane suka fito suka tsare, ai komin zalunci duk yadda yake adadi ke gare shi. Yau duka ɗan Najeriya kamata ya fahimci, sun daga APP aka yi APP, aka yi ANPP, suka zo suka yi CPC, yau gashi sun yi APC. Amma duka irin wahalhalun da suka sha, akwai wuraren da ko kansila ba su samu, amma da suka yi haƙuri suka jajirce, yau gashi har shugaban ƙasa sun samu. Ina fata an gamsu. To da haka ɗan Najeriya sai ya yarda cewa zai jajirce akan abin da ya kamata, akan abin da ya kira yi. Kamar yadda na fara faɗi da farko, duk inda aka ga cinkoso, aka ga cincirundo, duk yadda ake so a yi rashin mutunci ko a lalata, ba za a yi ba. In soja ne ko ɗan sanda ko jami'in tsaro ake takama da shi, zai zo ne kawai kama halbin mutane ko ya kama bugun mutane? Dole he sun samu baraka, sai sun ga mutane sun yi rauni ta wajen hitowa su nemi haƙƙinsu, shine har za su zo su yi musu karfa karfa. Da haka ina kira ga al'ummar ƙasar nan, lokacin da za mu yi demokaradiyya yayi, mutanen kirki su zo su shiga siyasa. In sun shiga siyasa kuma su shiga jam'iyya. In kana siyasa kana jam'iyya, kowace jam'iyya ta kawo mutumin kirki a bishi, kowace jam'iyya ta zo da shiri ta abin mata shiri tatta. In aka fahimci cewa lallai zaɓe ake, ko mutane za su tsara zaɓen su kuma su raka zaɓen su, tabbatar da an ba su sakamakon da suke nema, to ina tabbatar maka ai duk haukan mahaukaci bai iya zuwa da bindiga kawai kama halbin mutane. Yanzu ai iyakar hauka kenan waɗancan. Yanzu labarin da nake ba mutane, in ba a yi da gaske ba, zaɓen 2023 da waɗancan 'yan ta'addan za a yi amfani a samu wasu wurare da ake so a samu. Ka je da jam'iyyar APC take tahiya, da ni da ku da duk wanda ke sauraron mu, wai yana tunanin ta ina ma ta fara. Ba su da shugabanci na jam'iyya, ba su da tsari wanda ya kamata, ba su yi mutane wani abu ba, ba su yi mutane halacci ba da irin halaccin da aka yi musu. To don haka su kansu sun ina za su fara. Shi yasa kake ganin wancan maganar rashin tsaro, duk yadda kake gani ƙarya ne, akwai laudi a cikin naɗi.
Allah ya kyauta.
Ina tabbatar maka akwai wuraren da za a zo a waye gari a ce maka ai an yi kaza, an yi kaza, ba gaskiya ba ne. Akwai wani gari da ake ce Magoza. A gurguje.
To bari mu ƙara ɗaya sai ko biyu sai mu naɗe. Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da aiki.
Yawa, barka dai.
Farin nan.
Yawa, da wa muke tare?
Da Muhammadu ne daga Katsina.
To, Malam Muhammad.
Da Allah tambayar da nake so in yi kwamar, yanzu shekarar mu 23 da yin jihar Katsina. Ya yi maganar zaɓen local government, da Allah so nawa aka yi?
A wannan regime din ko gabaki ɗaya regimes din?
Aka zaɓen local government.
Eh, wai a wannan
Daga 2015 zuwa yanzu.
Shin da ake magana ƙungiya ƙungiya, shin ko ta hiddo mara kirki ko mai kirki za a zaɓe shi tunda ƙungiya ce?
Eh, ko da take ƙungiya, in ta hiddo mutumin kirki ya kamata a zaɓi mutumin kirki. Ko da take ƙungiya, ai har yanzu a ciki, yanzu misali magana ƙungiyar da nake magana, sai ka ce a bai babba kai ta bai ƙoƙari a yankin shi, kaga ba za ka iya cewa bai ƙoƙari ba. To akwai iri irin su da yawa suna ƙoƙari.
Bai ma jinka, ashe ya katse.
Ya katse layi, ya yi shi.
To Abinda nake nuna mutane, wancan a Maiduguri, wata local government da ake ce ma Gwoza, akwai wani gari, wani wuri da ake ce ma Government Day Secondary School Gwozan nan. To ina gaya maka, kullum sai a waye gari cewa ai jami'an tsaro sun yi kaza, ai jami'an tsaro sun yi kaza. Ƙarshe abin ya zo zama labari. Akwai wani wanda ake ce ma alƙali, alƙali ne, an kama shi, yan Boko Haram sun kama shi sun tafi da shi. Sai kuma aka zo aka kama wata makwabciyar shi, ita kuma kwafa ce, ta je bautar ƙasa. Ta ce ita da ta je wurin nan ta ga alƙalin nan da idanta. Wanda su 'yan bautar ƙasa da aka kama su can daga hukumar su ta 'yan bautar ƙasa NYSC, su suka haɗa ɗan abin da suka haɗa suka je suka ba da aka sako wa'annan kwafas ɗin. Da haka amma da ta zo take cewa ita ta ga alƙali da idanta, da haka alƙali yana nan wajen mutanen nan. So kaga sai a zo a wayi gari cewa ai yanzu babu kowa a hannunsu, a dinga ba mutane labari. Duk yadda za ka ba da labari na gaskiya, ka ba da labari na gaskiya don mutane su natsu, hankalinsu ya kwanta, kuma ai abin da ya kamata. Yanzu kamar tambayar da yake, tun daga 2015 har zuwa yanzu a gwamnatin jihar Katsina ba a taɓa yin zaɓe ba. Ku 'yan jarida ne, ku bi tarihi tun da Masari ya zo, Allah maka Lokacin Malam Umar an yi zaɓe.
Amma a baya an yi.
Ai shi Masari ma da ya zo akwai ciyamomin da ya iske shema ya zaɓe su, ya rushe su, aka yi ta yin shari'a. In kana bin kadin labarin zaka ji ya ce shari'a ta hana shi yin zaɓe. Waɗancan mutane da ya kora ba tare da lokacin su ya ƙare ba, abin da ya aka suka shigar da ƙara aka yi ta yin shari'a. Yanzu har sun je Supreme Court. Da aka Supreme Court ta ce an kore su ba kan ƙa'ida ba, a maida musu da kuɗaɗen su, kuma a ba su haƙoƙan su da ya kamata a ba su. Shine yanzu ya sa zaɓen.
To amma yaya sakamakon zaɓen ya nuna, duk da cewa ka yabi PDP a wancan lokaci ta yi zaɓuka, zaɓen ya nuna akwai adalci?
A wancan lokacin ina gaya maka, ita ma PDP ba bari take ba, kwashewa take duka.
Amma dai tana yi.
Tana yi, Allah ya maka albarka, tana yi. Yanzu kamar ni a karamar hukuma ta, an taɓa waye gari cewa ita jam'iyyar ANPP ta samu kansiloli guda uku a karamar hukuma ta. Ta samu Sabon Gari, ta samu Unguwar Musa, ta samu Unguwar Ibrahim. Duk a waɗina ne karamar hukuma ta Funtuwa. Kaga jam'iyyar adawa ce. So amma in aka zo ana wayi, ai a zo a kawo akwatin, a zo a yi zaɓen, mutane su fito su shiga zaɓen, in ma an shi musu kaga za su ba da labarin an shi musu. To amma in ba a yi ba fa, kaga ba za su iya ganewa ba. To da haka mutane su riƙa tsayawa akan turba ta gaskiya, akan gundarin gaskiya, cewa abu kaza ga yadda yake, abu kaza ga yadda yake. Ai ko da muke magana PDP, ai ba mu iya cewa ga wai PDP wai ita 100% ta yi abu. Ita ma ta yi nata abin tsiye wanda bai da iyaka. Ai abin tsaye ya ja aka kore ta 2015 ko? To amma abin mamaki da al'ajabi, sai jam'iyya ko kuma sai ƙungiyar da ta zo aka taimake ta, mai taro mai sisi, aka zo aka hada har ta zama abin ta zama. Kamata a ce duk abubuwan da ba a so ta zo ta yi maganin su, abubuwan da ake so kuma ta kawo, don hankalin talaka ya kwanta, talaka ya gane akwai bambancin canji, talaka ya gane cewa an samu canji, talaka ya gane cewa wannan gwamnatin shi ce. To amma sai aka zo aka yi abin ya fi haka muni. To abin da nake gudu, Allah shi kyauta, ku saurare ni ku fahimce ni. In aka wayi gari cewa Yawa, in aka wayi gari cewa kuma jam'iyyar PDP ta dawo ta ƙara yin abin da ya yi wannan muni, to Allah shi kyauta.
mintuna 2. To Allah ya kiyaye.
Madalla, honorable comrade, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka ba mu na wasu daga cikin wato labaran da muka tashi da su a yau. Ina ga dai za mu iya
Ya kamata wato daidai wannan lokacin mu tattara ya namu ya namu mu kara gaba. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu kuma kun ji yadda tattauna tamu ta kasance. Sai mu ce ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin wani shirin na sharhin jaridu.
To madalla, a madadin hukumar wato gudanarwa ta wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da kuma shi bakon namu na yau, wato Comrade Imran Wadanas, wanda ya taimake mu ko ya taya mu wato fashin baki akan abin da ya shafi labaran kamar yadda kuka ji su. Ni Umar Muhammad Gombe da kuma wato abokiyar aiki Fa'iza Aliyu Yakubu muke cewa mu yi da lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausawa kan ce.